Wannan gida da ka gani ko dan Maradi ne.
To, Allah ya sa dai akwai gini a bayanka.
Dan Maradi ne, naji gardin shi.
Ka san wani abu, dan gwari, da ke bani mamaki? Abin da ke bani mamaki. Wai mai kisa ga mutum an ci gwamnati da shi wani shekara 4, wani shekara 8 ma. Kuma a kafa wata sabuwar gwamnatin, kuma sai ga an ƙara bashi appointment.
To kana ji? Ni abin da na sani, dan ka gani an wa mutum kujera, gobe an maimaita mishi. To cancanta ne ya kai shi.
Allah.
Saboda ka duba ka ga Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari, Sardaunan Bagudo, Majan Abdullahi Gwandu, permanent secretary na ma'aikatan kuɗi na jihar Kebbi. A jiya shine, yau shine, gobe ma insha Allah da shi zai yi.
Gaskiya.
Saboda ka gani taimaka talakawa mai rayu, kuma ya sani makamin aiki. A dan aure ne ya tashi na talaka ya shiga, a dan suna ne shine ta ko mine ne aka kawo mishi, an kare wannan matsala. Balle an je maganar matasa kuma, a dan talaka kuka kukan shi ba abinci, kaga shine yana yi.
A to ya kasan wani abu? Ba ni da ja a kai, saboda tun da na ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya bashi wannan appointment ɗin, to gaskiya in dai har shi ma da shi aka yi a baya kuma ya ƙara bashi yanzu, to ya yarda da shi ne, ya san kuma zai ya yi abin da ya dace kuma zai yi.
Kauran Gwandu. To bari in ga maka, shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana kallon su ya ga aikin shi aka ya ce, "Kai, wannan yiwa cancanta ba." Allah ya ga maka, ya ce mishi.
Da ba ni 'yan Maradi.
A dan Maradi ne.
Ai ka danne ta ne a aljihu.
A to ai gadar ne na je.
Gwamnati ta kuma kana danne gyaɗa a aljihu dan gwari, in ba azaba ba.
Kuma haka ne, ka san ba halin mu guda da mai gidan mu ba.
Ta isa, ai.
Bari in ga maka, kaga Hamisu Michu. Duka wani shadda da ka gani na kuri da shi a wurin Dusu Mare yana so shi.
Allah.
Ah?
Hisa na gaina kuma.
Ai Allah, duk kumburin banza ne a wurin Dusu Mare na zuwa.
Hisa na gaina kiba ta kunne. Allahu akbar.
Ka san shi ko abinci ya ci akai yana ƙara ci ba.